To amma Allah tabaraka ta'ala bai yafi haƙƙin wani da ka ci. Haƙƙinka tsakaninka da ɗan adam, idan ka tuban ma Allah tabaraka ta'ala, sai kuma ka kalla akwai haƙƙi tsakaninka da mutum. Idan akwai haƙƙi, dole ka biya, saboda Allah baya barin haƙƙi har tsakanin dabbobi da ba su da makoma a kiyama. Su ne za a ce musu su zama turbaya. Su ba 'yan wuta ba ne, ba 'yan aljanna ba ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dabba ta soki 'yar uwarta da ƙaho, Allah tabaraka ta'ala zai sanya ita mara ƙahon ita ma ta rama sukan da aka yi mata, sannan a ce su zama turbaya. To ina gani ina ga kai wanda ko aljanna ne ko wuta, Allah ka samu a cikin aljanna. Saboda haka haƙƙi ba a bari, kuma haƙƙi ka na shi. Dun akwai wani cikin wato sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda sun fita, ba zan ce sahabi ba, amma dai yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya mutu a wurin yaƙi. Aka ce hani Allahu shahada, aka ce madalla, ai wane yayi shahada. Manzo Allah sallallahu alaihi ce kalla, ya ce ba zai yiwu ba, ya saci wata riga ko wani mayafi, gashi nan tana ci mishi balbal na wuta, saboda ba haƙƙin shi ba ne, ya ɗiba a cikin ganima kafin a raba, ba a bashi ba. Saboda haka haƙƙin mutane ka guji haƙƙin
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.